So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan fili naku na amsa fatawoyinku. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu cikin abubuwan da muke faɗa, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da muke ji. Kamar kullum, yau ma zan tunatar da waɗanda suke sauraron mu da waɗanda suke ƙoƙari su lalubo mu ta hanyoyin wayoyinsu. A lokacin da mutum zai kira, ya yi amfani da wayarsa, kar ya yi amfani da akwatin talabijin ɗinsa. Ya rage ƙaran akwatin talabijin ɗinsa, sannan ya kira ta waya, ya saurari abin da za a faɗa ta waya. Ya faɗi sunansa, ya faɗi kuma ƙasar da ya fito, saboda a san irin amsar da za a bashi bi iznillahi ta'ala. Yan uwa masu albarka, muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya ba mu aron numfashi har muka zo ga wannan lokaci. Akwai tambayoyi da dama waɗanda aka rubuto su aka aiko mana, ko ta hanyar WhatsApp, ko ta hanyar Facebook, ko ta hanyar email wanda aka rubuta shi aka aji. Amma idan aka buɗe layi, za mu fifita wanda yake zaune ya kira, za a amsa mishi nan take idan za a iya amsa mishi tambayar da ya yi. Za ku samu lambobin wayoyin da za a saka a jikin akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda za ku ga ya fito a wurin. To kafin a buɗe layi, zan so in yi tsokaci ga 'yan uwa masu albarka wajen wato yadda Allah Maɗaukin Sarki ya kwaɗaitar da mu a abubuwa daban-daban. Wato Allah Maɗaukin Sarki ya kwaɗaitar da mu wajen ciyarwa, ya nuna mana falalan ciyarwa, ya nuna mana wato irin ɗimbin lada ga masu ciyarwa fi sabilillahi. Misali, Allah Maɗaukin Sarki yana ba mu misali, yana cewa: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan karantarwa ne da Allah Maɗaukin Sarki da kuma kwaɗaitarwa, wato kwatankwacin waɗanda suke ciyarwa da dukiyoyinsu don neman yardar Allah, kamar waɗanda suke sanya shuka ne zangarniya guda ɗaya ta fitar da, wato mutum ya shuka ƙwaya ɗaya ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowanne zangarniya a cikin shi kwansan shi ya ƙunshi abubuwa, ya ƙunshi guda 100. Wato kamar ladan da mutum zai samu kenan. Sa'an nan Allah zai ninninka wa mutum lada mai ɗimbin yawa akan wannan. To kaga ashe wannan ba ƙaramin lada ba ne. Sannan Allah yake cewa: wallazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin neman yardar Allah, sa'annan ba sa bita da kulli, ba sa cutar da wanda suka ciyar da shi ta hanyar baki ko kuma ta kowace irin hanya, to Allah ya tanadar musu ladansu mai ɗimbin yawa. Sa'annan kuma ba za su ji tsoron abin da za su je su tarar a wajen Allah Maɗaukin Sarki ba, kuma ba za su yi baƙin cikin abin da suka bari ba. A taƙaice, abin da nake so in ce, musamman 'Yan uwa masu arziki a Najeriya, musamman hukumomi, musamman ƙungiyoyin addini, kar mu manta ga 'ya'yanmu, ƙannanmu da shauran mutane da aka samu bala'i a gabashin Najeriya, misali Borno, Adamawa da kuma Yobe. Za ku ga cewa an kashe mutane masu ɗimbin yawa, an je an tara mutane a kam, an yi kamfin ɗinsu. Wannan wuri sun fi mutum 100,000. Wani bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba, bai san dangin shi ba, an kamo su duk an tara su a wannan wuri. Saboda haka suna fama da yunwa, suna fama da tsiraici, suna fama da ƙishirwa, suna fama da talauci na karatu, ƙishin ilimi. Saboda haka waɗannan ƙungiyoyi da gwamnatocinmu masu albarka da kuma masu arziki ya kamata su duba su ga cewa a taimaka waɗannan bayan Allah, a gina wurare na musamman, a rarraba su da wannan cunkoson da suke ciki, a kai musu abinci, a yi musu makaranta, a ɗebi malamai a ajiye musu, a tarbiyyantar da su. In ko ba haka ba, to nan da shekaru masu zuwa za mu ga kuma sakamakon walakantar da su da aka yi da kuma cin mutuncinsu da kuma rashin kula da su ta ɓangare biyu. Ɓangare na farko, waɗansu waɗanda ba masu addinin ba za su zo su farauce su, sa'an nan kuma su cusa musu mummunar aƙida na ƙiyayya ga al'umman musulmai, wanda ake abin da zai zo ya zama suna farautar musulmai, sai a gwammace gara gidan jiya da yau. Hakanan ta ɓangare biyu kuma, yaran za su tashi ba san wani soyayya ba, ba san ƙauna ba, ba za su daraja kowa ba. In sun tashi, irin masu farautan yara za su farauce su, su je su koyar da su abin da suke so su koyar da su, ko fashi da makamai, ko kuma garkuwa da ɗan adam, ko kuma wato masifu dai daban-daban. Amma idan muka zo, wayannan suka ba da nasu gudunmawa, wayancan suka ba da nasu gudunmawa, aka taru aka gudu tare aka tsira tare, bi iznillahi za a samu wato sauƙi na wannan al'amura ɗin. To jiya muna cikin amsa tambayar wato Ummu Ammar, sai lokaci ya halin shi. Ummu Ammar, in ba ku tuna, in ba ku manta ba, waɗanda suke bibiyan wannan shirin, ta yi tambaya guda biyu. Tambaya ta farko shine nafilan da ake yi wato kafin sallar isha da kuma bayan sallar isha, wanne ne ya fi inganta a cikin jerin gwanan nafiloli wanda ake yi? Wanda mun ba da amsan cewa wannan nafiloli da ake, wanda ake kiran sunanin rawatib, na nafila ce guda 12, wanda ake yin biyu kafin asubahi, huɗu wato kafin azahar, ko kuma wato biyu kafin azahar, huɗu bayan azahar, sai kuma biyu bayan magariba, sai biyu bayan isha. Kenan idan mutum ya yi sallar kafin isha, wannan nafila tashi ce, bata shiga cikin waccan da ake cewa sunanin rawatib ba. Sai tambayanta ta biyu wanda ba mu amsa ba, ta yi magana akan wato azkarul masa. Shin wannan azkar da ake nasaba da masa ana yin shi? Ita ta yi magana ne akan na azkar da ake yi na marece. To shin ana yin shi ne bayan la'asar? Kuma idan mutum bai samu ya yi bayan la'asar ba, zan iya yi bayan magariba ko kuma har zuwa ƙarfe 10 dare da makamantansu? To babu shakka wannan azkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su, kuma shi ma ya lizimce su. Saboda haka ana yin su ne asali, ana yin su ne wato kafin rana ta faɗi, shine da zarar an yi sallar la'asar. Saboda haka sai mutum ya karanta, domin hadisin da ya zo ya bayyana ya nuna cewa idan mutum ya yi wannan azkar ɗin wato kafin alfijir ya keto, yana cikin hirji, wato tsari na Ubangiji, kariya da garkuwa ta Ubangiji har sai rana ta faɗi. To kaga kenan wanda kuma ya yi ta wato kafin rana ta faɗi yana cikin wato tsari na Ubangiji har kafin alfijir ya fito. To abin da aka fi so shine mutum ya yi wannan wato azkar ɗin na safiya kafin fitowar alfijir, kafin wato rana ta fito, bayan alfijir ya fito kafin rana ta bullo. Hakanan kuma na la'asar daga bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Amma babu laifi idan mutum ya manta ko ya shagaltu da wani abu, aka yi sallar magariba ya tuna, to sai ya yi wannan, ya dai fi wanda bai yi ɗin ba. Amma asali shine mutum ya yi shi da sallar la'asar, wato qabala gurubi shamsi wa qabala tulu'i shamsi wa qabala gurubiha. Wannan shine, in ban manta ba, amsar da muka ce za mu amsa miki a yau, kuma Allah ya yarda mun amsa. To sai tambaya ta gaba wanda yake bayan mun amsa tambayan wacce ta yi bayani akan gyale, mun yi bayani akan gyale da kuma yanayin suna ne kawai ake bashi, Saboda haka ko a kira shi khimar, ko a kira shi jalbab, ko a kira shi diddai, amma ana nufin mutum ya mace ta sa sutura wanda zai lulluɓe mata jikinta, ba kuma matsatse ba, ba wanda za ta fito tana nuna suran jikinta da shi ba. Tambayan mu ta gaba ita ce tambayan wata malama da ta ce, assalamu alaikum malam, na san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace baya halatta ta yi tafiya ba tare da muharrami ba a musulunci. Tambaya ta ita ce, ni ina aure a wani gari, kuma wani lokaci wato abu yakan faru a gida wanda nakan so in je, amma kuma a wani lokaci mijina ba zai samu daman raka ni ba, wato larura ce dai ta jawo. A taƙaice ta yi rubutu mai ɗimbin yawa, ba zan iya zama in karanta duka rubutun ba. Abin da take magana a kai, mijinta ba zai iya raka ta ba kuma tana cikin larura. Shin ya halatta ta yi tafiya ita kaɗai ko kuwa dole dole sai da muharrami? Wannan shine a dunkule. To malama, duk da baki faɗi sunanki ba da ƙasar da kin fito ne daga oke Aisha daga Najeriya. Malama Aisha daga Najeriya. To Allah ya saka miki da alkhairi. Yana nuna cewa mata suna karatu, domin a farkon maganar take cewa ta san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. To gaskiya wannan magana haka take. Akwai dalilai masu ɗimbin yawa. Wato tafiya ta kasu kashi biyu. Akwai tafiya wanda yake ta aikin haji da umra, akwai kuma tafiya wanda yake ta gari da ake yi. Tafiya ta aikin haji da umra, wannan malamai sun yi bayani a kai, sun samu saɓani. Waɗansu suna ganin cewa wato ko aikin haji ne ko umra ne, baya halatta ta tafi ta je ta yi wannan aikin hajin ko kuma umra ɗin sai tare da muharrami. Sun kawo dalilai da dama. Mutumin da yake soja ne yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a je jihadi, an rubuta shi a cikin waɗanda za su je jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi, ya ce amma matar shi ta tafi aikin haji ita kaɗai. Manzon Allah ya ce to fita ka je ka bi ta domin ku yi aikin hajin tare da ita. Wannan ya zo babban dalili ne da ke nuna cewa mace ba ta tafiya sai da hujja. Sannan hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tusafirul mar'a masirati yawmin wa layla illa wa ma'aha mahram. Wato mace ba za ta yi tafiya ba tafiyan da ya kama dare da yini face sai tare da ita akwai wanda ake kiran shi maharami. Maharami shine ko mijinta ko kuma mutumin da ya kasance wato ba zai aure ta ba aure na har abada, shine kaman ɗan uwanta na jini ko kuma surkunta wanda ya haɗa su da shauransu. Wato dalilai dai guda uku da suke haramta namiji ya auri mace. To wannan shi ma za su iya tafiya tare da irin wannan abubuwa. Saboda haka amma idan tafiya ce ta larura ba aikin haji ko umra ba, duk da aikin haji ko umra ma wato malamai da dama sun tafi akan in dai akwai wasu sharuɗa da aka sanya guda biyar, wajibi ne wato mace za ta iya yin wannan tafiyan. Shine in akwai laruran ta tafi haka ɗin za ta iya tafiya, in kuma ta nemi izini na wato wanda yake tana ƙarƙashin shi ko waliyin amrinta ko mijinta ya kuma amince, kuma akwai mata wato taron mata da za su tafi tare, akwai aminci a hanya. Kamar yanzu misali hukumomin da ake tsarawa wanda za su tafi da hukumomin alhazai da shauransu, ana izina su ne alhakin kiyayewa da lafiyan waɗanda aka ɗauka zuwa ƙasa mai tsarki yake wuyansu. To wannan babu laifi a ciki, ya kasance kuma wato an kiyaye dokokin Allah a cikin wannan tafiya ɗin. Hadisai da dama sun yi bayani, malamai da dama sun yi bayani akan wannan, hakan ya halatta da wannan sharɗin da muka ambata. Daga cikin malaman da suka wato faɗi haka akwai Imamu Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, akwai Hassan al-Basri, akwai Auza'i, akwai Dauda Zahiri, akwai Imamu Shafi'i, da wata ruwaya ma da ta zo hatta a Hanabila akwai ruwayan da ta zo wanda Shehul Islam Ibn Taimiyya ya zaɓi cewa matan za ta iya tafiya a haka, duk da yana da maganganun da suke sun saɓa wa wannan magana ɗin. Amma ala kulli halin sai mu duba yanayi da ake ciki. To kafin mu ƙarasa mu ƙarƙare, akwai wani akan layi.
Wane ne muke tare da shi a layi?
Abubakar Kebbi.
Malam Abubakar daga Najeriya. Marhaba.
Yawwa.
To menene tambayar ka, Malam Abubakar?
Baya kamar daga wanda ke ƙasar.
Na'am.
In irin ya je irin kamar sallar magariba. Kamata in ya yi sallar magariba zai kasaru. Kuma ya yi kamar isha ba ta ƙarasu ba.
Sallar magariba.
Eh.
Na'am.
An yi sallar magariba to kuma cikin isha ba ta ƙarasu ba, ka iya bari ka je gaba kai ta goya.
To Malam Abubakar, gaskiya sautin ya yi kauri da yawa, ba na jin, na ji kawai banda sallar magariban ba abin na ji, ko za ka ɗan.
Kana ji ba? Kana ji ba?
Na'am, bismillah.
Eh, an yi sallar magariba.
Na'am.
To isha ba ta ƙarasu ba.
Na jin ka.
Eh, to ka iya je gaba ka yi isha.
Wato in mutum ya zo sallar magariba kuma ya yi isha koko? To gaskiya Malam Abubakar, ina jin ko sautin daga nan wajen su control ne, ni yana zuwa min wato ta inda ban fahimce shi ba. Na dai ji kawai batun sallar magariba. In akwai ko kuma in su control sun riga sun fahimci tambayar, to in an je hutun rabin lokaci za su kawo min tambayar domin mu amsa maka. Saboda haka malama, muna na cin gaba a cikin bayani, saboda na kawo miki wannan bayani mai yawa ne saboda kasancewar wato kina da wani ilimi da ya shafi wannan, sai dole ne a kawo miki da hujjoji da dalilai. Kamar yadda muka ce hadisin Abu Huraira ya faɗi haramcin tafiyar mace. Hakanan hadisin Abu Huraira har yanzu da yake cewa la yahillu limra'atin muslima an tusafira masiratil laila illa wa ma'aha zu mahram. Bai halatta ba ga mace ta yi tafiya, tafiyan da ya kai tafiyan dare guda, wato za a wuni har a kai dare ana tafiyan, face sai tana da wato muharrami. Muharrami shine wanda muka faɗa, wannan shine. Wa'anda ko suke ganin cewa mace za ta iya tafiya wato saboda kasancewar an samu tsaro, an samu amni, an samu kwanciyar hankali kuma babu matsala, suna kafa hadisi, suna kafa dalili ne da hadisi mai girma mai tsayi wanda Khabbab ya rawaito tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la yatumanna Allahu hadha al-amr hatta yasiru ar-rakib min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah aw dhi'b ala ganamihi walakinnakum tasta'jilun. Wato da manzon Allah ya bayani akan sun zo sun tambaye shi cewa ya roƙa musu Allah, an takura musu a musulunci, ana azabtar da su, ya roƙi Allah, ya ce ha kuna gaggawa. Wato ya zo a zamanin da wato za ka samu mutum ya yi imani da Allah, za a sa wato ainihin zarto a tsakiyan kanshi har a tsaga shi ya rabe, nan ɓangaren ya faɗi, nan ɓangaren ya faɗi, amma baya cewa Allah ya kawar da wannan abin, haƙuri yake yi. Ya ce to wallahi Allah zai cika wannan addinin da ya zo har matafiyi zai yi tafiya mai nisa wanda yake daga Sana'a har ya je Hadramaut, wato zai tafi lami lafiya, baya tsoron komai, wato an samu aminci. Kawai illa kawai za a samu kyarkeji ko kuma kuraye suna tafiya tare da ainihin dabbobinsu. Saboda haka amma ku kuna gaggawa, kuna mutane ne masu saurin gaggawa. Sai suka ce to a nan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tafiya zai tafiya mai nisa tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut ba tare da ya ji tsoron wani ba, ba ji tsoron da ya ji tsoron wani ba, shi kadai yana tafiya. Saboda haka wannan ya nuna cewa bai bambance tsakanin mace ko namiji ba. Kenan idan an samu aminci, an samu kwanciyar hankali, tsoron da ake buƙata ake gani akwai shi babu shi, to mace za ta iya wannan tafiyan. Amma mafi kyau shine mace ta kiyaye da dokokin Allah Maɗaukakin Sarki a halin tafiyanta. In za a iya a tafi da muharrami, a tafi da muharrami. In kuma ba a samu muharrami ba kuma akwai larura, to Allah Maɗaukakin Sarki mai afuwa ne, mai gafara ne. Addinin nan fa mai sauƙi ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ya zama mai sauƙi.
Idan mutum ya tsananta wa kanshi, to sai ya zo ya rasa me zai yi a cikin addinin, har ma ya ruɗe ya bar addinin nashi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga sharrin fita daga cikin wato harkar addini har mu zama mun faɗa cikin wani abu na daban. To har yanzu wato muna nan dai muna sauraron wato tambayoyinku, in akwai masu tambayoyi ɗin su yo, in kuma babu za mu ci gaba da karantawa wanda suka turo mana daga cikin wato email ko kuma wanda suka turo ta hanyoyin wato WhatsApp. Wannan mai tambaya tana tambaya tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gafata malam, sunana Maryam Uthman daga jihar Niger. Tambaya ta ita ce, yaushe ne miji zai nemi matashi ta ƙi yadda da shi, ko kuma ita ta neme shi ya ƙi yadda da ita? Muna fatan a yi mana bayani, Allah ya saka da alkhairi. To malama, babu shakka duk lokacin da namiji ya nemi matarsa wajibi ne wato ta yadda da shi. Duk lokacin da ya neme ta dole ne ta neme da shi mutukar, amma lokacin da zai neme ta ta ƙi yadda da shi shine lokacin da take cikin al'ada. Idan tana cikin al'ada wannan haramun ne ta yadda da shi. Hakanan lokacin da take cikin azumi na farilla, idan ya neme ta ba za ta yadda da shi ba. To lokaci ya nuna mana za a je hutun rabin lokaci. Muna fata ku tsaya tare da mu a jikin akwatin gidajen talabijin ku har mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, amma ba'du.
Yan uwa, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga waɗanda suka zauna yanzu yanzun nan ko kuma suka buɗe akwatin talabijin ɗinsu, muna fili ne na amsa fatawowi wanda ake aikowa kai tsaye, wanda lambobin da ake kira da su an sanya muku su a jikin akwatin talabijin ɗinku domin lalubowa. Kuma idan mutum zai yi kira, ya nesanta kanshi daga ainihin wato jikin talabijin, ya kuma rage ƙaran talabijin, ya kuma kira ta waya, ya ji magana da za a gaya mishi ta waya. To kafin a tafi, Malama Maryam daga Naija ta yi tambayoyi guda biyu, ko kuma tambaya ɗaya mai reshe guda biyu. Tambaya ta farko ita ce, yaushe ne ya kamata mace ta ƙiyarda da mijinta, mana a shar'ance kenan, kuma yaushe ne miji ya kamata ya ƙiyarda da matar shi ko da tana sha'awansa? To mun fara mata bayani sai lokaci ya yi halinsa. Muka ce miji yana da haƙƙin ya nemi matarsa a duk kowane lokaci, a kuma duk halin da ta samu kanta, matuƙar ba halin da wato musulunci ya haramta namiji ya sadu da matar shi a wannan lokaci ba ne. Shine kamar halin da lokacin take cikin al'ada, wannan in ya neme ta kar ta yadda, wannan ba ta da laifi akan wannan. Hakanan lokacin take azumi na farilla, wato kamar azumin watan Ramadan kenan, in ya neme ta nan ma ba za ta yadda ba, ko kuma azumi na bakance, ko kuma azumi na ramuwa, ko kuma azumi na kafara, duka wannan wajibai ne na azumi, ba da ma ta yadda da shi. Hakanan lokacin da take aikin haji ko umra, take cikin ihrami, ana cikin abin nan sun yi niyya, to a wannan lokaci ko ya neme ta ba za ta yadda ba. To wannan shine dai wuraren, wallahu a'lam. Amma shi yaushe ne namiji mace za ta neme shi ya ƙi? Na farko dai dama ba dole ba ne duk lokacin da mace ta neme shi ya yadda. Na biyu, zai ƙi yadda da ita a lokacin da yake fushi da ita ko lokacin da ta saba mishi. Saboda haka wani ya shigo layi, za mu ga ko wane ne kafin mu ƙarasa wannan bayanin. Wa muke tare da shi? To wa yake kan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, Malam Muhammad daga Najeriya.
Wani lafiya. Malam, ina ma fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Ni ma ina muku fatan alkhairi da kai da mutanen Najeriya gaba ɗaya.
Malam, ina barin addu'arka ta musamman da kai da Sheikh Abdul Wahab.
Allah ya sa To bismillah, akwai tambaya ko?
Na ga kun kai wa Afirka TV ziyara, muna ta murna, muna farin ciki da wannan ziyara ta.
Mun gode ƙwarai. Akwai tambaya ko kuma wani abu, Malam Muhammad?
Tambaya ta shine, malam, wai mai hukuncin wucewa a gaban mai sallah bayan imam ya idar da sallah? Shin idan mutum ya zo zai wuce, ture shi za a yi ko kuma dai za a bar shi ya wuce ne? Kuma wannan wucewar da ya yi, zunubin yana kan mai sallah ko yana kan wanda ya wuce?
To mun gode ƙwarai, Malam Muhammad, na fahimci tambayar ka, insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum.
Za ka ji amsar. Na'am, Malam Muhammad, bismillah.
Na ce wucewa a gaban mai sallah da ake yi bayan an idar da sallah ta farilla.
Na'am.
Mutum ya zo ya wuce a gaban wanda bai samu cikakkiyar sallarsa ba.
Na'am.
Shin in ya zo ture shi zai yi ko kuma zai bar shi ya wuce?
Na'am, Malam Muhammad.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Ina malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske. Ɗazu akwai wato Malam Abubakar da ya kira wanda ni ban ji shi ba, amma su control sun kawo mun tambayar tashi. Kafin a amsa ta Malam Muhammad, bari mu fara da tashi in yana jikin akwatin talabijin shi. Shine sun ce dai ya yi magana ne kamar amsa tambayoyin da muka yi jiya. Mutum ne ya zo ya samu sallar magariba sai ya samu raka'a ƙarshe, idan ya tashi yaya zai rama sallar shi? Wannan mun riga mun yi bayani, babu matsala. Idan mutum ya tashi ramawa zai yi. Idan ramawa za ka yi, za ka fara in ka tashi za ka karanta Fatiha a bayyane, ka karanta sura kuma a bayyane, sa'annan ka yi ruku'u, ka yi sujada, shikenan, domin ka rama ne abin da ta wuce ka. Idan kuma mutum ba mazhaban wato Malikiya yake bi ba, in ya tashi zai karanta Fatiha ne kawai, domin shi cikawa zai yi. Idan ciko zai yi, to zai karanta Fatiha ne kawai ba sura, kuma a ɓoye.
In ya gama shi kenan. Kuma duk wanda mutum ya ɗauka ya yi yayi. Amma kullum muna kira ga ɗaliban ilimi da kuma waɗanda suke ba da fatawa, a ba mutane fatawa daidai da wurin da suka sani, abin da suka sani, domin inda matuƙar fatawan nan ta zo magabata suna magana a kai. To wannan ita ce amsar ka, Malam Abubakar. Sai tambaya, sai wani ya shigo yanzu, Malam Murtala, shi ma daga Najeriya. Bismillah, Malam Murtala. Malam Murtala, ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Lafiya kalau, Malam Murtala, ya gajiya?
Ba gajiya, malam. Ya ƙoƙari.
To akwai tambaya ko ƙarin bayani ko tsokaci?
Lafiya, Allah ya ƙara lafiya ya ɗaukaka.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Tambaya ta ita ce nan.
Na'am.
Da ce tambaya ta ita ce.
Na'am.
Mutum ne maybe ka taho daga ka yi tafiya ne sai ka dawo garinka.
Mutum ya yi tafiya ya dawo garin shi.
Ka dawo latti.
Na'am, ina jin ka.
Magariba kuma dab da za an tayar da isha, za a fara sallar isha.
Na'am.
To ya halatta kai kurda niyyar yin magariba, an kai an yi raka uku. Ka zauna ka sallame sai ka tashi.
Na'am. Na'am. To malam.
Ka yi kabar harama ka bi su sallar isha ko bai halatta ba?
Na'am. Masha Allah. To insha Allah ta'ala, Malam Murtala, za ka ji amsa bi iznillahi ta'ala. Na'am. Shikenan ko? To bari mu dawo ga tambayan Malam Muhammad wanda ya yi akan wato mutumin da ya sallah, bayan an idar da sallah aka zo wasu na yi kuma sai wani ya zo ya wuce gaban shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya wuce gaban mai sallah, wato har ma yana cewa lau ya'lamul maru, wato da mai tafiya zai san menene gare shi na zunubi, wato ya wuce gaban mai sallah, lawa kafa 40, wato da ya tsaya 40, a cikin wata ruwaya da ya tsaya har wato shekara 40. Wato mummunan abu ne ka wuce gaban mai sallah, shi yasa shi mai sallan aka ce ya sa sutura a gaban shi. Amma akwai hadisin da ya nuna cewa idan mutum ya zo yana sallah, wato wani zai wuce a gaban shi, falyuqatilhu, ma'ana ya tunkuɗe shi, ba ya yaƙe shi ko ya kashe shi ba. To a nan ba sai ka sa hannunka ka tare shi. To ga bari mu ji wane ne akan layi. Akwai wani Malam Hassan daga Najeriya. Malam Hassan, bismillah. Malam Hassan yana tare da mu? To Malam Hassan, kana ji na? To wataƙila akwai matsala a wayan Malam Hassan, baya ji na, ni ma ba na jin shi. To saboda haka a nan abin da ya kamata shine mutum ya sa sutura a jikin wato gabansa don mai sallah wanda zai wuce ya zo ya wuce. In kuma babu, ya masa ishara da hannu ya tare shi, kar ya bari ya wuce ta gaban shi. Saboda haka shi kuma wanda ya idar da sallah, da tashin shi kar idan shi ya rufe, ya tsaya ya lura ina ne zai bi don ya samu ya wuce ba tare da ya gifta gaban mai sallah ba. Amma kaman wurin da yake haram da cinkoso da wurare da ke masallaci da ke, saboda haka akwai inda yake ya fi ƙarfin mutum ya yi amfani da wannan dama ɗin. To Malam Hassan ya dawo. Malam Hassan, ka dawo, kana ji na yanzu?
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin ka, Malam Hassan.
Hello?
Hello, ina jin ka, Malam Hassan, ina jin ka. Menene tambayar ka?
Yawwa malam. Tambaya na shine. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ka saurare ni ta wayanka, kar ka saurare ni ta talabijin.
Yawwa, tambaya na shine malam. Ni mutum yana da kasuwanci, yana sai da kaya.
Na'am. Na'am, ina jin ka.
Yawwa, sai zama da kayan nan ka san akwai matsala a cikinsa.
Wani irin matsala?
Eh, akwai matsala a cikin kayan, amma na kana sai da shi mu ka zo ka sai mutane wannan farashinsa kaza,
Na'am.
Yauwa, kaya ne kana sai da shi, amma wannan ka san ingancinsa bai kai ɗayan inganci ba.
Na'am.
Wannan kana sai da shi farashinsa kaza, wannan kana sai da shi farashinsa shi ma ya bambanta tsakanin su, wannan da sauƙin kuɗin da arahan kuɗi.
Na'am.
To ya matsayin sa yake, malam?
To insha Allah ta'ala.
Mutane in sun zo siya su ce maka zan son mai araha, ga mai araha kuma ka san ba quality ba ne mai kyau.
To insha
Wannan kuma mai kyau din ga kuɗin sa yayi tsada.
To insha Allah zaka ji amsa bi iznillahi ta'ala. To bari mu dawo kan maganar Malam Murtala da ya yi tambayarsa. Malam Murtala yana tambaya akan mutum ne ya tafiya da ya dawo garinsu rana ta faɗi har ma an yi sallar magariba, sai ya samu ana sallar isha. Shin zai bi ya yi sallar, wato ya bi liman a yi sallar isha da shi? Idan aka yi raka uku sai shi ya yanke, sai kuma ya sallama, sai ya tashi ya sake kullawa ya bi shi, wato ya bi sallar isha. To gaskiya Malam Murtala, wannan ba a samu magabata suna yin haka ba. Mutumin da ya zo ya samu sallah ta an riga an yi, ana cikin sallar isha, abin da yake wajibi akan shi shine ya sallar shi ta magariba. In limamin ya zama mai ɗan tsawaita ne, tunda shi raka uku zai yi, shi kuma wancan raka huɗu zai yi, to zai idar da sallar magariban shi. In ya so ko baƙiyatu salihati ba zai yi ba, sai ya tashi kuma sai ya yi niyya sai ya bi wancan liman. Ko da limamin ya samu raka uku ne, to shi ya samu raka ɗaya, kai ko ma tahiya ya samu, ya fi dai a ce ya zo ya sallar shi kaɗai. Amma ya zo ya jona wannan, to ya zai yi? Ana sallar isha ɗin an yi raka uku, an ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa ba sanya liman ba sai dan ai koyi da shi. To liman ya yi raka'a uku, kai ka yi sallama ka tashi, ka yi koyi da liman kenan, ka yi sallaka ne kai, abin da kai kai kaɗai bai shafi liman ba. Shi liman ya tashi, so baka bin liman kenan. Don haka a nan wajibi ne ka tsaya sosai ka yi sallar ka, sannan ka abin da ka riska a cikin wancan ka tashi ka rama abin da ya wuce ka. Wannan shine, wallahu a'alam. To sai kuma tambayan Malam Hassan da yake cewa mutum yana sai da kaya, kamar yadda hali yake kasancewa yanzu, mutum zai iya so kayan shi, misali ana sai da kaya, ya saro kayan shi yana sayarwa wato 1,000, to sai kuma ga wasu kayan da ya je ya samu su kuma sun tashi, saboda haka sai ya zama dole sai an ɗora 500 a wannan, kuma kayan duk iri ɗaya ne. To yaya zai yi? In na fahimci tambayan shi, yaya zai yi? To waɗansu 'yan kasuwa ɗin wanda suke jawo hankalin wato masu sayan kayayyakinsu, sukan ware kayayyakin, kayan da suka saya da tsada sai su ware shi, kayan da suka saya kuma da arha sai su ware shi, duk da kayan iri ɗaya ne, su ce wannan kayan kuɗin shi kaza ne, wannan kayan kuɗin shi kaza ne. Fa'idar wannan shine akwai amana ga shi ɗan kasuwa ɗin, sa'annan kuma mutane za su amince da abin da yake faɗa. Na biyu kuma shine wasu idan suka zo sayan kaya, su kullum sun fi so su ji an ce musu ko da iri ɗaya ne, in suka ji wannan ya fi tsada, wannan kamar da araha, suka kamar su darajar su da mukamin su ya fi ƙarfin su sai wannan mai araha ɗin, sai mai tsadan. A taƙaice wannan al'amari ne na ijtihadi, ijtihadi na malamai, ijtihadi na yadda ake sayar da kayayyakin. Domin wani zai ce to ai kayan da na so tunda ya tashi yanzu, idan na sai da shi a yanda na so, in na koma ba zan iya samun shi a haka ba. Kaga wannan duka ijtihadi ne. Saboda haka ala kulli halin idan mutum ya fayyace su, wannan ga kuɗin shi, wannan kuma ga kuɗin shi, to wannan zai fi ba da daman ya zama cewa mutum ya samu nutsuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, innal harama bayyinun wa innal harama innal halal bayyin wa innal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, faman ittaqa shubuhat faqad istabara'a lidinihi wa irdihi. Wato haramun a bayyane take, kuma halal ma a bayyane take, amma tsakanin halal da haram akwai abin da ake kira shubha. Shine shubha abin da yake ya shiga duhu, ba za a iya fayyace cewa nan abu mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Amma wanda ya kiyaye shi wannan shubha ɗin, wato to ya tsira da mutuncin shi kuma ya kuɓutar da addinin shi. Mutuncin shi shine al'umma za su gan shi mutumin kirki salihi, ba za su fassara shi da mummunan fassara ba. Hakanan kuma wato Addinin shi kuma ya kuɓuta. Misalin wannan abun ko da yake haramun ne, to shi bai faɗa ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali cewa kan ra'i yar'a haula hima, kamar makiwaci ne ya zo yana kiwo a kusa da wato shinge da aka kewaye na noma da aka yi na amfanin gona. Yushaku an yarta fihi, an yaqa fihi, wato ya kusa ya shiga ciki. Domin duk mutumin da ya zo yana rara gefe akan abubuwa, an ce wai idan kaga kare yana sunsuna takalmi, to ƙarshen shi ɗaukansa zai yi. To saboda haka mutum ya kiyaye kar ya faɗa abin da zai ci haramun, domin cin haramun ba ƙaramin illa ba ce ga shi wanda yake ci, kuma illa ce ga gidansa, matan da ya tara su, haka kuma illa ce ga 'ya'yan da zai haifa, domin Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi addu'ansa ba saboda yana cin haram, kamar yadda ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana a cikin hadisin da ya inganta cewa za ka samu mutum ya taho ya zama matafiyi ash'asa a gabara, wato za ka gan shi ga alaman tafiya, ga wahala wanda yake tafiya. Tana daga cikin wato dalilai da ke sa Allah maɗaukin sarki ya amsa addu'a. Don haka ma idan mutum ya zo zai yi tafiya, ka tabbatar matafiyi ne, ka iya roƙon shi cewa ya roƙa maka Allah don Allah ya biya maka waɗansu buƙatu. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutumin zai ɗaga hannu yana cewa ya Rab, ya Rab, yana roƙon Allah, yana ƙasƙantar da kanshi, ga wahalan tafiya, ga ainihin wato buƙatuwa gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ya ci haramun, abincin da yake ci haramun ne, abin da yake sha haramun ne, tufafin da yake saka haramun ne, kai ya an ciyar da shi da haramun, ya yi guzurin haramun, to a ina za a amsa mishi? Saboda haka muna da buƙatan 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah, su tantance abubuwan da yake wato suke sayarwa, kar su yi algus, kar su haɗa, kar su cakuɗa ƙarya da gaskiya. Hakanan kuma idan mutum ya san wannan abin jabu ne, wato kamar yadda suke yi, in mutum ya zo ana so wannan waya mai kyau ce ana sayanta, sai mutum ya je kamfanin wayan, gashi yadda take ɗin, amma sai ya ce a rage mata wasu abubuwa daga ciki, sai kuma ya ɗauko ya kawo mutane a haka. To ya kamata ya bayyana cewa wannan wayan da take kaza to kuɗinta kaza ne, waccan kuma tana da kaza, domin wannan tana da siffofi kaza da kaza. Kamar yadda zaka gani in ka je ƙasashen Larabawa, zaka ga cewa duk abin da suke sayarwa za su siffanta cewa wannan kuɗin shi kaza ne saboda yana da siffa 1, 2, 3, 4, 5, wannan kuma kuɗin shi bai kai ba saboda siffofin shi bai kai wannan ba. To wannan shi ya zama attajirul amin, sai ya zama wato shi wato ainihin ɗan kasuwa amintacce wanda ya kasance wato yana bin dokokin Allah, kuma Allah zai sa mishi albarka a cikin wato dukiyarsa, ya sa masa riba shi ta zama tana da albarka. To a nan dai har yanzu tun da yake ba wanda ya iso kuma ga lokaci yana hararan mu, a nan nake mana gargaɗi da mu ji tsoron Allah, sa'an nan kuma mu ta yin addu'o'i, musamman ƙasar mu ta Najeriya, mai mata addu'a sosai saboda abubuwan da ke fuskanto mu na zaɓe. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki wato ya zaɓa mana shugaba nagari, shugaba mai tsoron Allah, shugaba wanda yake zai tausasa wa mutane, zai tausasa wa al'umma, sa'an nan kuma ya kawar da fitintunu da rigingimu. Kar Allah Maɗaukin Sarki ya sa a zubar da jini a ko'ina. Abin kunya ne za mu ji wasu maƙotanmu suna yin wato harkokin zaɓe, ba sa kashe-kashe, ba sa zage-zage, ba sa yanke-yanke, amma mu sai a fito da barandami, a fito da takwabi, a fito da adduna, a fito da sanduna kamar za a je yaƙi. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ƙasar Sudan da suke cikin halin ƙaƙanakayi na irin waɗannan masifa, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya fitar da su daga cikin wannan ƙasa. Allah ya kare ta ya kuma ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. 'Ya'yanmu da suke karatu, Allah Maɗaukin Sarki ya sa su yi su gama. Hakanan jami'o'inmu da suke a rufe, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gaggauta mana buɗe mana waɗannan jami'o'i. Ba mu da wayo, ba mu da dabara, sai abin da Allah Maɗaukin Sarki ya yi. Jama'a, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Istighfari kawai shine zai fitar da mu daga cikin wannan. Allah yana cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah maɗaukin sarki yana bayyana mana ta harshen Annabi Nuhu mu yawaita yin istighfari. Allah mai yawan karɓan tuba ne, Allah mai gafara ne. Allah zai kalle mu da idan rahama ya yaye mana wannan masifu da muke ciki, kashe-kashe da ake ciki, wato haka nan kuma garkuwa da ɗan adam yanzu da ya fara zama ruwan dare a wannan ƙasa tamu, duk Allah zai yaye mana su. Kuma masifu dai ga sunan kala-kala da masu aƙidu na banza wanda za su zo su duba su ce wannan kyamaran ma Allah ce, biran da yake hannunka Allah ne, wato bayan gida ma wannan, subhanallahi. Kun ga wannan masifu ne da ke nuna mana ƙarshen duniya ta zo. Don haka dole mu tsaya da istighfari da roƙon Allah. Kuma Allah maɗaukin sarki zai malalo mana dukiya, zai ba mu 'ya'ya masu tsoron Allah, masu salihai wanda za su dinga mana addu'o'i muna da ranmu da kuma bayan mun mutu. Saboda haka kar mu manta istighfari shine babban wato ainihin makami gare mu. A nan nake cewa zan dasa aya. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada a kan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.